Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Mamdani ya doke Andrew a zaɓen magajin garin New York, ya zama musulmi na farko da ya samu matsayi a Amurka. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dan takarar jam'iyyar Democrat Mamdani ya lashe zaɓen magajin garin New York bayan doke abokin hamayyarsa Andrew a zaɓen da aka fafata. Nasarar ya sanya Mamdani ya zama musulmi na farko da zai shugabanci birnin, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Al Jazeera ta wallafa cewa Mamdani ya samu goyon baya bayan masu sassaucin ra'ayi saboda manufofinsa na kula da yara kyauta, haɗa da tallafin sufuri da kuma daina kara kuɗin gidajen haya. A jawabinsa bayan sanar da sakamakon, Mamdani ya bayyana cewa birnin zai zama fitilla a wannan lokaci na duhun siyasa. Bayan ga haka, ya yi jawabi yana mai cewa zai kare kowane ɗan New York ba tare da nuna bambanci ba. Ya ce ko dai ɗan gudun hijira ne, ko ɗaya daga cikin matan bakaken fata da Donald Trump ya kora daga aiki, ko uwa da ke jiran farashin kayan abinci ya ragu, gwagwarmayar ku tamu ce. Za mu ba wa Yahudawa haƙƙinsu. Sama da musulmai miliyan 1 da suke garin za su ji cewa garinsu ne. Zohran Mamdani ya kara da cewa zai yi ƙoƙarin inganta aiki a kowace rana domin birnin ya fi yadda yake jiya. Yayin da yake jawabin godiya, Mamdani ya yaba wa magoya bayansa saboda cewa yana yiwuwar ya sauya jagoranci a siyasa. Ya bayyana lashe zaɓen a matsayin nasarar masu aikin tuƙi daga Senegal, ma'aikatan lafiya daga Uzbekistan da masu dafa abinci daga Trinidad da aka saba mantawa da su. Ya ce wannan birnin naku ne kuma wannan dimokuraɗiyya taku ce. Ya yi fatan alheri ga abokin hamayyarsa Andrew Cuomo, yana mai cewa amma bari wannan dare ya zama karo na ƙarshe da zan ambaci sunansa domin mu buɗe sabon shafi na siyasa. A daidai lokacin da zaɓen ke tafe, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazana ga jama'ar New York cewa su hana Mamdani nasara ko kuma su fuskanci hukunci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.